Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya kammala aikin titina da aka fara da kuma kammala aikin haƙo mai da aka fara a yankin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa har yanzu wato batun tsaro ta fi baiwa fifiko, inda yake duba yiwuwar kafa 'yan sandan jihohi a ƙasar. Mutane 60 ake fargabar rasa rayuwarsu sakamakon kifewar wani kwale-kwale a jihar Neja, yayin da ƙungiyar wato dattawan arewacin Najeriya ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci a yankin. Muna tafe da rahoto na musamman kan bara da ake fuskanta a yankin ƙasar Hausa wadda ke gurgunta tarbiyyar yara ƙanana a yankin. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis A yau dai muna Alhamis 11 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnonin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun buƙaci da a ci gaba da aikin haƙo mai da aka fara a yankin. Da suka ziyarci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadarsa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Borno Babagana Zulum a jiya Laraba, sun tattauna muhimman al'amura da suka shafi yankin. Daga ciki akwai buƙatar kammala manyan tituna guda 17 da ci gaba da aikin haƙo mai a yankin Kolmani da ke shiyar. Haka kuma wato daga cikin titunan da suka buƙaci a gaggauta kammalawa akwai titin Kano zuwa Maiduguri, layin dogo daga Fatakwal zuwa Jos zuwa Bauchi, titin Bama zuwa Mubi zuwa Yola, titin Wukari zuwa Jalingo zuwa Yola da sauransu. Gwamnonin da suka halarci ganawar akwai gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri, gwamnan Taraba Agbu Kefas, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum da ya jagoranci tawagar. Gwamnonin sun yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yadda yake aikin ƙoƙari na ganin an dawo da zaman lafiya a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Da yake nasa jawabin, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatarwa da gwamnonin cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da tabbatar da cewar ta yi duk mai yiwuwa domin ganin an kawo dukkanin ayyukan da za su kasance na ci gaba a yankin. A nan kuma ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci a yankin sakamakon matsalar tsaro da take ci gaba da ta'azzara, wanda yake salwantar da rayuka da kuma gurgunta tattalin arzikin ƙasar. A cikin sanarwar da mai magana da yawun ƙungiyar Farfesa Abubakar Jiddere ya fitar, ya ce ƙungiyar dattawan ta yi duba da yadda ake ci gaba da kai hare-hare da garkuwa da mutane wanda ake ci gaba da fuskanta a sassa daban-daban na yankin. Wato mai magana da yawun wato sanarwar ta ce idan har ba a magance matsalar ba, mutane da dama na iya ɗaukar matakin kare kansu wanda zai iya ƙara ƙazanta da kuma ta'azzara rikicin, kuma hakan babbar barazana ce ga dimokuraɗiyya da zaman lafiya a yankin. Sanarwar ta buƙaci shugaban Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakai da suka wato suka kamata na sanya dokar ta ɓaci da kuma ƙara duba girman lamarin, inda suka buƙaci a ƙara kai yawan jami'an tsaro masu ƙwarewa yankin domin ganin an kare fararen hula a yankin. Ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnatin da ta bayar da diyya da agaji ga waɗanda lamarin tsaro ya shafa, ciki har da waɗanda suka rasa matsugunansu. Haka kuma sun buƙaci gwamnatin da ta ɗauki matakan da suka haɗa da ƙarfafa tsaro a iyakokin da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen maƙwabta cikin ƙungiyar, wato ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS da Tarayyar Afirka, domin magance ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke ta'adi kan iyakokin, da kuma haɗa kai da ƙungiyoyin ƙasashen waje kamar Majalisar Ɗinkin Duniya domin samun tallafi ta yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin. Talla dai al'ada ce da kuma sana'a da mutane da dama suka ɗauke ta a yankin arewacin Najeriya. Sai dai a ƙasar Hausa lamarin talla na ƙara mayar da yankin baya, musamman ta fuskar ilimi da kuma tarbiyyar yara. A dangane da haka, Amina Abdulrahman Hassan ta haɗa mana rahoto a kai.
Wata ɗabi'a ce da wasu iyaye mata ke wajen ɗora yaransu domin samun riba. Talla ya zama ruwan dare a birni da karkara, musamman a arewacin Najeriya, inda za a ga 'yan mata da ƙananan yara suna shiga lungu da saƙon unguwanni don ganin sun siyar da abin da aka ɗora musu. Mafi yawan iyaye na ɗora wa 'ya'yansu talla idan suka duba irin ribar da suke samu ba tare da damuwa da zuwan yaran makaranta ba. Wasu kuma na ɗaukar cewa da kuɗin talla ne za su iya yi wa 'yarsu kayan aure idan za su aurar da ita, duk da cewa akwai jajirtattu kaɗan daga ciki da suke kare mutuncinsu har zuwa lokacin aurensu. Wani abin takaici, mafi yawan masu talla musulmai ne Hausawa, yara da ba su mallaki hankalin kansu ba, wasu kuma na gaban iyayensu, wasu kuma marayu ne amma iyayen sun yi buris akan nauyin da kiwon da Allah ya ba su. Matashiya TV ta tattauna da wasu yara da ke yin talla, inda suka bayyana mana lokacin fitowa da koma da kuma ribar da suke samu.
7,000 ko ta 6,000.
Kana sai da ita kullum?
A'a.
In an taso mu daga makaranta nake zuwa in ko je in kuma dawo.
Ƙarfe nawa kake dawo?
Ƙarfe 5.
Shekarun ki nawa?
14.
Me kike yin talla?
Gyaɗa.
Wa ya ɗora miki?
Babanmu.
Me yasa aka ɗora miki?
In muka zauna a gidan ba abin da za mu.
Saboda in nemi halak ɗina.
Ƙarfe 11:30.
Ka koma ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4.
Idan na je, idan na siyar, sai in na dawo sai a bar riba ta.
Saboda sana'a an taimaka wa iyayenmu.
Saboda na mu kuɗi biya buƙatar kaina. Eh, da kuɗi na na siya, amma ai babu mu ce ta gyara min ta taho min da ita ce in taho talla.
Ƙuli.
Wa ya ɗora miki?
Ummanmu.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30.
Abin da aka ɗora miki kina siyarwa kullum?
Ba kullum ba.
Me yasa aka ɗora miki talla?
Saboda duka rage wasu matsaloli naka na rayuwa.
Kina zuwa makaranta Islamiyya da boko?
Duka ina zuwa, na yi placement izu na 15.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30 ko ƙarfe 2.
Yayin da wasu iyaye suka ce talauci ne ke sa suna ɗorawa yaransu talla ko kuma gaza ɗaukar ɗawainiyar gida daga mahaifi, duk da cewa ba a san ransu hakan ke faruwa ba, sai dai dan babu yadda suka iya.
Talauci, in mutum iya da shi ba zai bar ɗansa ya fito ba. Namiji in iya da shi ba zai bar matarsa ta fito ba. To dole ne 'yan tallar rogo su kaɗai sun ishe kin hira a wannan kasuwar. Ko ba 'ya'yanmu ba ne ba, amma ban ma jin daɗi. Mu mun aure da 'ya'yanmu, alhamdulillah, tun duniya tana kwance lokacin nan ba talauci.
Saboda ɓatanci na al'umma yasa ba ma buƙatar 'ya'ya su talla wa'ansu iyaye.
Allah ya ban 'ya'ya, ina iya bakin ƙoƙari na gwargwadon ba su tarbiyya a bisa haƙƙin da Allah ya ɗora mu, kuma alhamdulillahi na yi kuma ina kan yi.
To amma bana barin suna talla saboda ina yin sana'a, ina samo abin da zan biya musu bukatunsu.
Akwai yanayi na rayuwa da ƙalubalallika da yawa da suke sa mutum ka ɗora wa yaranka talla. Dan ka ɗora musu talla ba laifi ba ne ko kuma aibu.
Tarbiyya ana samun ƙarancinta, kuma cuɗanni cuɗe ka yana shiga sosai, yanda kuma a addini kin ga irin wannan abun bai kamata ba.
Abin da sa suke yin talla, za su je su ɗan nemo abin da za a ci a sha, a rufa wa juna asiri.
Talla abu ne ba wanda suke ba abu ne mai kyau ba. Saboda ya kamata a ce tarbiyyar yaro yana yi ko da lokaci ga makaranta, amma a dinga zuwa talla ba da amfani.
Dr. Mujahideen Aminuddin shine mataimakin kwamandan hukumar Hisba a Kano, ya yi mana bayanin talla a mahangar addinin Musulunci da iyaye ke ɗora wa 'ya'yansu. Ya ce talla tana daga cikin sana'o'in da ke lalata tarbiyyar yara a yanzu. A ƙarshe har ta kai ga an lalata musu rayuwa akan kuɗi da bai taka kara ya karya ba.
Shi sana'a musulunci ba sana'a da aka haramta inda Allah bai haramta ta ba ne ta halalce. Amma yanzu yadda ake talla, yara suna tun da shekarun da ya kamata shiga makaranta, shekarun da ya kamata zauna ya samu tarbiyya, za a sako shekara 7, shekara 8 har zuwa shekara 20 da yan kai, za a baza su akan titi. Yarinya za ta fito tun daga asuba, ba ita za ta koma ba sai la'asariya, wata sai magariba likis, wata sai bayan mako mu take koma. Babban matsalar shine abin da ake ɗaura mata akan bai kai ya kai ba, da haka kuɗin da take samu ba da abin kanta take samu ba, da abin ƙasan ta take samu. Babban takaici shine za ta je wajen mai gadi ko wani mai shago ko wani mai wani abu ya mata juye. Wannan juyen nan da ya mata da shi zai amfani da ita, sai zan mace tana aikin kalwa, ta san maza, ta lalace, ta balbalce. Yanzu kuma babban abin da ya ƙara faruwa shine sai gan sun koma shaye-shaye. Shine za ga irin wannan aure an je an yi bai daɗe ba. Saboda me yasa? Kafin a auren an yi rashin mutunci iri-iri, an yi rashin ta iri-iri, an ɓata komai, an ɓata tarbiyya, gashi babu ilimi, gashi ba wata sana'a kirki sai wannan tallan. Da haka sallah ya halatta a musulunci, amma wannan tallan da ake haramun ne. Saboda me yasa? Ya ci zarafin ɗan adam, ya ci zarafin yaro, ya tauye haƙƙinsa, ya lalata tarbiyya, ya ɓata fiye da yadda ya gyara.
Dr. Mujahideen ya ja hankalin iyaye da su dinga sa ido akan 'ya'yansu da kuma kulawa da tarbiyyarsu don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewar zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin an magance matsalar tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a yankin arewacin Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne inda ya ce akwai buƙatar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi domin ganin sun taimaka wajen magance matsalar tsaro a yankin. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyar dattawan Arewa ta buƙaci a sanya dokar ta ɓaci a yankin sakamakon rashin tsaro da ke ci gaba da wato da ake ci gaba da fuskanta a yankin. Haka kuma a jihar Benue al'ummar Yelewata na ci gaba da fuskantar hare-hare, inda suke cewar babu wani sauyi da aka samu na matsalar tsaro da suke fuskanta tuntuni. Idan za a iya tunawa, a watan Yuni da ya gabata aka hallaka mutane sama da 200 a wani hari da 'yan bindiga suka kai garin daga yankin arewa maso gabashin ƙasar. Ko Sanata Ali Ndume ya ce hare-haren mayaƙan Boko Haram na ci gaba da shafar Musulmi da Kirista da ma waɗanda ba Musulmi ba kuma ba wato marasa addini. Da yake bayani a fadar shugaban da ke Abuja, Shugaba Tinubu yayin da ya tarbi fitattu a jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Umaru Dikko Radda, ya ce har yanzu batun tsaro gwamnatinsa ta fi baiwa fifiko a ƙasar. Haka kuma ya sake jaddada hakan yayin da ya karɓi tawagar gwamnonin arewa maso gabashin ƙasar jiya Laraba. Ya ce akwai buƙatar tattaunawa da shugabannin majalisa dangane da batun. Tinubu ya kuma bayar da umarni ga jami'an tsaro domin sake salon tafiyar da ayyukansu a jihar Katsina, inda ya sha alwashin ƙara yawan sojoji da kayan yaƙi domin tabbatar da tsaro a jihar. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya yaba wa Shugaba Bola Tinubu yadda yake ba su goyon baya a dukkanin abin da suka buƙata dangane da tsaro. A cewarsa, Shugaba Bola Tinubu bai taɓa yin watsi da buƙatar da suka aike masa dangane da matsalar tsaron da ake fuskanta a jihar ba.
Mutane 60 ake fargabar sun rasa rayuwarsu sakamakon kifewar wani kwale-kwale a jihar Neja. Lamarin ya faru a Malale da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar. Rahotanni sun tabbatar da cewar mutane 90 ne cikin kwale-kwalen da suka tashi daga wato Tugan Sule da ke gundumar Shagunu a ƙaramar hukumar Borgu zuwa Duggan domin yin ta'aziyya. A ranar Litinin hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Neja ta tabbatar da mutuwar mutane 29, kamar yadda shugaban hukumar Abdullahi Baba Ara ya tabbatar. A cewarsa cikin kwale-kwalen akwai mata da ƙananan yara. Ya ce lamarin ya faru ranar 2 ga watan Satumba da muke ciki da ƙarfe 11 na safe, kuma suna zargi ɗaukar mutanen da ya zarce ƙa'ida ne silar kifewar kwale-kwalen. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar Borgu da kuma shugaban hukumar bayar da agaji a jihar sun ce zuwa yanzu adadin waɗanda suka rasu ya ƙaru. A cewar Baba Ara, yau da ƙarfe 11 na safe sun tabbatar da adadin waɗanda suka mutu sun kai 60. Shi kuwa shugaban ƙaramar hukumar ya ce mutanen da aka ɗauka sun zarce 100, wanda ya ce a jiya yana wajen da lamarin ya faru har ƙarfe 4 na yamma. Ya ce mata da ƙananan yara ne suka fi yawa cikin waɗanda suka rasa rayuwarsu. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon dukkanin abokanan aiki, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.